Maka waye ya zo, ka ce mata ni ne na zo. Eh, muradin rai ya samu tilas a jini suwa, soyayya mai sa zamantakewa ya yi gyaruwa. Turan da na fara sa ɗiyar nan a cikin ido na gane ma hauhawa nake ba na raguwa. Da na niyyar za na bayyana mata buri na rai kawai, sai in ji zuciya tana ta bugu, yan uwa. To yau kama na yi sammako in furta bayani na so gare ta kawai, zuciya ta huta baki ɗaya. Eh, in dai har Allah ya sa ta yarda ta amsa mini, tilas ne in yi sadaka na gero mudu ɗaya. In ta tabbata ta aminta za ta yi aure da ni, sai na mata kyauta na rindime min mudun aya. A kayan da gidansu za su mata na aikin gida na ɗau nauyi, zan so uwar damu muciya ta tuka tuwo in ci, shikenan duniya sabuwa ga 'yar lele da Amadi ana more rayuwa.
Eh, waye ya yi mini sammako cikin wannan safiya? Idan ba maye ba wa yake hira ana gani? Hansi na kan ido ana hira, haba haba ka sake tunani domin hakan ba shi da kwarjini. Wai ma kai me ka zo ka yi ne ƙofar gidanmu? Zan yi rashin arziki a yau ɗin ga nake gani. Ka ja min tagiyar ka babu mazauni a nan gode gode da shegiyar wata fuska baka.
A'a, haba da yar lele da jeho magana baka, soyayya ita ce ta zo da ni babu hayaniya. Na kwana dubu ina jiran wannan lokaci da za na sanar miki dukkanin sirrin zuciya. Ki haƙuri da ki zo ki yar lelen baba, kin ga har tsaraba ma na zo da shi na kunshin aya. Rufa ni ki saya ni san ki ya mini mugun zago, idan kika share ni yau ba zan kwana a rayuwa.
Eh, kai ka ciya in ka so ka shura ko yanzu ma. Ni dama ba so nake ba balle na yi damuwa. Dama yaran gidanmu gumba suka tambaye ni, kaga idan dai ka mutu mun samu karuwa. Gumba za a yi cikin buhun gero mai yawa. Yara su ci har su koshi su yi gyatsa garuwa.
Haba da yar lele, har kiyayyar ta kai haka, to shi kenan na aje batun soyayyar kima. Eh, idan na kuɗi na abubu ba na daga hankali, da kin amsa da a radikin more rayuwa.
A'a haba sahibi, ka dawo mu yi magana. Ka san wani sa'in cikin ƙwaƙwalwa akwai damuwa. Da sassafe ka zo idanuwa na ba sa gani, ashe kai ne na daɗe ina son ka a rayuwa.
Ta ga kuɗi ja